A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu al-atammani al-akmalani ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ranar 10 ga watan 1 shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2023, a zama na 11 za mu ci gaba daga inda muka tsaya da karatu a littafi mai suna Hadhihi Hiyal Faida. Muna karatu ne akan maganan da Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa na cewa irin wannan aƙida ta wahadatul wujud ɗin tana da hatsarin gaske, dole bari a karantar da mutum ba sai yana kusa da shehinsa. Ya ce wa hadal maqamu azimul gharari, wannan matsaya yana da hatsarin gaske, li'anna ghararahu, domin hatsarinsa, alal aqaidi, akan wato akan aqidu, a'azamu, yana da girma sosai. Malam yalqa ainar rahmat, matukan bai haɗu da rahama ba. Fa fihi ma yuhawwidu, a cikin irin wannan aƙida akwai abin da zai mai da mutum ba yahude, wa yunassiru, ko mai da shi kirista, wa yumajjisu, ko mai da shi ba majuse. Falidhalika, saboda haka, sahibuhu, ma'abaucin wannan aƙida, la yufariqu shaykh al-arif al-kamil, ba zai rabu da shehi wanda yake da cikakken sani ba. Fanzur, saboda haka ka duba, rahimanillahu wa iyyaka, Allah ya mun rahama da kai, ila hadha al-khida'i safir, zuwa ga wannan yaudara mai tona asiri. Kaifa yu'allimu atba'ahu, ya za a iya karantar da magoya bayansa, ma sabiluhu, wanda in mutum ya bi hanyansa, tahwilul muslimi ila diyanatil yahudiyya, zai canja mutum ya mai da shi addinin yahudanci, awin nasaraniya ko kiristanci, awin majusiya ko majusanci masu bautan wuta. Thumma yushfiqu alal muridi, sa'annan kuma sai daga baya zo yana jin tausayin muridi, izama gharari ma yad'uhu ilaihi, girman hatsarin abin da ke kiransa zuwa gare shi. An gane? Thumma yansahuhu, sa'annan kuma daga baya masa nasiha, bi musahabati man sammahu shaykh al-arifa al-kamil, da wannan cewa ya lizimci, ya kasance tare da wanda ya kira shi shehi ne, shehin ma ba kowanne ba, wanda ya kai matsayin al'ariful jami'u. An gane ko? Wa huwa man kana ala nafsil mu'taqadi, shine wanda wa huwa man kana ala nafsil mu'taqadi hasba mustalahatihim, wato shine wanda ya kasance ya kafu akan irin wannan aƙida gwargwadon irin kalmomin da suke amfani da shi. An ce al'ariful kamil shine shi wani aƙidan ta gama zama masa, an gane, bayi da wani sauran matsala da wannan aƙidan. To dole mutum ya kasance tare da shi kafin ya tarbiyantu ya samu shi ita wannan aƙidan. Fa kaifa yujami'u hadha al-maqamul far'uniyyu, yaya za a yi ya haɗu wannan matsayi na fir'aunanci ya haɗu da ar-rahmatal ilahiyyata, tausayin Allah? An gane? Balin rahmatu kullun rahmati, ya ce a'a, ya ce ita rahama, dukkan irin nau'in rahama, duk yadda kake ganin bata da wani girma, fit tabarri min hadhihi al-aqida, to za a same ta ne wurin barranta daga irin wannan aqida, wal audati ila tauhidillahi al-qa'imi ala tamyiz bayna al-khaliqi wal makhluqi, da kuma dawowa kan kadaita Allah wanda ya kafu akan bambanci tsakanin mahalicci da halittunsa, wa bainal ikhlasi wa shirki, wanda yake bambanta tsakanin yin abu dan a wato tsarkake Allah da kuma hada shi da wani. Wa huwa dinul anbiya'i, kuma wannan shine addinin annabawan Allah, wa rusul jami'an, da manzanni duka. Alladhi yura shaykhu Inyasu, wanda Sheikh alladhi yara shaykhu Inyasu, wanda Sheikh Inyas yake gani, anna qatilahum ala haqqin. An gane? Wato wanda ya kashe su, a wanda Sheikh Inyas yake ganin cewa wanda ya kashe annabawan nan, wato bai yarda da su ba, shine yake kan gaskiya. Na'udhu billahi minal khidlani, muna roƙon Allah ya tsare mu daga taɓewa. Wa amma kaunu shaykhi, a ƙarisa mana wannan karatu. Wa amma kaunu shaykhi, na'am, alwasilu ko alwasila? Yau alwasili, mun samu sabon karatu. Dama ina so in ji wani ya ɗan saba lamba ne, baka na aka yi karatun jiya. Wa amma kaunu shaykhi alwasila al'arifa, ko ba ka bane? To amma in na so in dan motsa wuri, zan iya cewa amma kaunu shaykhi alwasil al'arifi. An gane? Kuma zan iya fidda kaina insha Allah, amma a zahirin nahu ba a ilmin haƙiƙan nahu ba.
Alwasil al'arifa za a ce, an gani. Wa amma kaunu sheikh alwasil al'arifa, amma kasancewan shi sheikh wato ya kai matsayin wusuli da kuma ma'arifa, wa bil ahara ya ce abin da ya fi dacewa ma al-ghariq, kar a ce alwasil al'arifa, a ce al-ghariq, ya dulmuye. Yunqidhu man waqa'a fi hadhihi al-hartaqa, cewa duk shehin da ya kai alwasilul arif ko wanda ya dulmuye a cikin wannan zai iya kuɓutar da mutum daga wannan biɗa. Alhartaqatu ita ce albid'atu. Zai iya kuɓutar da mutum daga wannan biɗa. Yace fa mustahilu, wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba wani shehin arifi a duniya da zai iya fidda kai daga wannan matsala. Yace idh shekhu nafsuhu, domin shi shek ɗin da kansa, sa'irun alal minwali zatihi, yana tafiya akan hanyar ne. To ya dai iya kuɓutar da kai? Kubutarwan shine ya dulmuyar da kai ka gama tabbata a hanya. Kun ga wannan bara a kira shi kubutarwa ba. Bal kana huwa man dafa'a muridahu, ya ce ba ma haka ba, shine tunkuɗa muridinsa ila hadal mustanqa'il wasani, zuwa ga wannan rami wanda yake na bautan gumaka, alladhi ghariqa huwa fihi, wanda shi daman ya dulmuye a cikin wannan rami, qabla muridihi, kafin muridinsa. Fa kaifa yunqidhul ghariqul ghariqa? Ya da ai wanda yake ƙoƙarin mutuwa a ruwa kuma ya kuɓutar da wanda yake ƙoƙarin mutuwa shi ma? Yace walan yunqidhahuma min hadha al-kufri al-buwahi, ba wanda zai kuɓutar da su daga wannan kafirci wanda ya bayyana a fili, illa taubatun nasuhu, sai dai tuba wacce take tacacciya. Kun ga ya ce annasuhu, bai ce annasuhatu ba. Ku tuno abin da muka faɗa kan annafsu at-tamuhatu, bai ce at-tamuh ba, suka yi ta rubdugu a kansa. To gashi nan ya ce at-taubatu annasuhu. Kun ga kenan ba wai bai san at-tamuh din ba ne a can, an gane? Yayi ne dan ya haska suwaye gura gurbi a nahau yanzu suka fara tasowa, kuma ya hasko su sun fito da ƙarfinsu, an gane? Kun san muridi a nahau kafin ya fara wusuli akwai kama kurakurai. Allah ko akwai kama kurakurai. Kana abu kaɗan zai ce kun ji ko nahau ma ai bai iya ba, zai ƙoƙarin bugo ka, kuma da gaske na amfani da iliminsa ne na zahiri, bai shiga hakikan nahau ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To mu mun yi riko da hakika a nahau, muka ƙi riko da shi a tauhidi, saboda mun san na nahau ba zai kai mu ta ba, amma na tauhidi Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ya ce at-taubatu nasu ila Allah al-wahid al-ahad, ko sai dai kawai ya yi tuba tsarkakakkiya a wurin Allah wanda yake shi kadai kuma makaɗaici. Wal kufri bi hadha al-mu'taqadi illa wal kufru bi hadha al-mu'taqadi al-batil, ya kuma kafirce da wannan aqida wanda yake lalatacce. Wa qad rabba Shaykh Ibrahim Inyas ashabuhu wa talamizahu, hakika Sheikh Ibrahim Inyas ya tarbiyyantar da ɗalibansa da kuma ɗalibai ne duka, an gane? Ala hadal mu'taqadi, akan wannan aqida al-khabith mummuna, alladhi yusammihi at-tauhidul khas, wanda yake kiransa at-tauhidul khas, an gane? Wa in kana yanhahum anil bawhi bihi, duk da yana hana su kada su bayyana shi, amama man yusammihim bil mahjubin, a gaban wanda ake kiransu mahjubai. Wa ya'ni bihim, abin da ke nufi da su, man la yaquluna bi aqidati wahdatul wujud, su ne wanda ba su yadda da aqidan wahdatul wujud ba, su ne mahjubai. Wa min wasayahum li atba'ihi bidhalika qawluhu, daga cikin wasiyoyinsu ga mabiya bayansu ga nan faɗinsa: wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhidil khas, ina yin wasiya ga duk wanda ya fara jiyo ƙanshi na at-tauhidul khas, bi idamati samti, da ya dawwama ya rufe bakinsa, ya dawwama yana rufe baki, wa li'tizali an majalisil jama'atil awami, ya ƙaurace wa majalisa majalisa na amawa, kar ya kawo wannan magana, allati lam tajtami li ta'ati Allah ta'ala, wanda ba su gama haɗuwa da yin biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. La siyama takallum fi tauhidi, musamman ma kada ya dinga magana akan tauhidi, wal asrar, da kuma sirruka manya, amamahum, a gaban su. Kun ga kenan al asrar din irin waɗannan abubuwan ne, irin waɗannan ne, sai abun bokanci yawanci su ne asrar din, an gane ko? Yawanci irin waɗannan ne. To kun ga sai su dinga magana akan ai salatin annabi ne da mene, da istighfari Da menene da menene, to su ne majalisul amma ake yin magana akan wannan. Wa'lamu, ku sani, anna kashfa asrarir rububiyyati, bayyana sirrin rububiyya, bainal mahjubina, tsakanin wanda suke mahajubai, ashadda inda Allah min haram, ya fi girma a wurin Allah fiye da aikata haramun. Ganan dalilin: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika lallai kuna da abun kyakkyawan koyi akan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Koyi akan mene? Rufe hakika. Kenan nan yana tuhuma musallama da ya rufe mene? Hakika, shi ma ya ki bayyana shi wa wanda suke awam. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake sanya wato ya haɗu da Allah da ranar ƙarshe, wa zakara Allah kathira, ga wanda kuma yake ambatan Allah da yawa. Wa fi shaykhihim Tijjani ba'du, bayan haka kuma akan Sheikh Tijjani, fa innahu kana katuman lisirri, ya ce lallai wato bayan manzon salama ya ɓoye sirrin, to akan Shehu Tijjani shi ma ya kasance mai yawan ɓoye sirri ne. Wa kana yanshudu kathiran, ya kasance da yawa yana rero wannan waƙan: asirru indi fi baitin lahu ghalaqu da'at mafatihuhu wal babu maqfulu. Yace asirru, shi sirri, indi, a wurina, fi baitin, yana wani gida ne a ajiye, lahu ghalaqu, kuma gidan yana da kwaɗuna, an rurrufe shi da mene? Kwaɗo. Da'at mafatihuhu, to babban matsalan shine makullin kwaɗon kuma a guna ya ɓata, wal babu maqfulu, sun ya ɓata ne kuma kofan yana rufe. Wal babu maqfulu jumla ce haliya ko? Yace la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin was sirru inda li'amin nasi mabzulu. Yace la yaktumu sirra, ba mai ɓoye sirri, illa kullu dhi siqatin, sai duk wani wanda yake yardadde sosai, an yarda da shi. Was sirru inda li'amin nasi, amma sirri a wurin banzayen mutane, mabzulu, suna yaɗa shi a ko'ina. Yanzu duk su 'yan anti banzayen mutane ne, la'anannu ne a Tijjaniya. Saboda me yasa? Suna bayyana sirrin a fili, abin da ya kamata a ɓoye shi. Bari mu ɗan nemi wurin tsayuwa da Allah. Ok, saura shafi ɗaya ne naku? To ba damuwa. Biyu? To bari mu ɗan ƙarisa. Ya ce wa ya ƙulu, yana cewa sudurul aharari ƙuburul asrari, sudurul aharari ƙuburul asrari. Wato sudurul asra'a, sudurul ahrar, duk wanda yake ɗa ne ‘yancacce ba bawa ba, to zukatan irin waɗannan ƙuburul asrar kaman kabari ne na sirruka. Kamar yadda wanda aka jefa shi a kabari ba za ka sake jin labarinsa ba, to hakan ka ba su sirri ba za ka sake jin labarin sirrin ba, ya sirrantu. An gane? Hatta inna lakum fi hadha al-abdul haqiri, ya ce kai hatta ku nan kuna da shi a wurin wannan bawa kaskantacce, katibihi, wanda ya rubuta wannan bayanan, fi zalika, dangane da wannan ɓoye sirrin, uswatan, kuna da abun koyi. Kun ga shi ma ya gaji su Sheikh Tijjani, shi ma yana ɓoye wannan sirrin. Fa inna hadha ilma kana indi, domin wannan ilimin ya kasance a wuri na munzu muddatin tawila, tun lokaci mai tsawon gaske. Ba mamaki tun lokacin da Asharif Abdallah Ashankidi ya bashi ko dan ya bayani shine ya bashi dukkan sirrorinsa, kusan duka ma manyan sun ba su sirrorin. To duk waɗannan ne irin sirrorin. Wa ma sami'a minni ahadun, har yanzu ba ɗaya da ya ji daga gare ni, ma ya dulluhu, abin da ke nuna masa, ala anna inda ilman khasan, cewa auren akwai ilimi wanda yake keɓantacce, min sa'iri ahbabi, daga wasu masoyana, wa jirani, da kuma yan uwana, wato daga waɗanda nake so wanda suke kusa da ni baka ji wannan sirri ba, haka daga makwabtana, hatta ata amrullahi ta'ala, har sanda al'amarin Allah ya zo, kafin na bayyana sirrin ma wanda ya kamata in bayyana musu. Wa ahmaduhu wa ashkuruhu ala zalika, ina gode masa ina yabonsa akan haka. To matsalan shine a cikin mutane shi wani in ya ji akwai abu ba zai taɓa yadda ba sai ya ji abu. Lokacin da baɗiniya ta wannan fito, an gane? Na manta sunan babban ɗan baɗini, amma akwai wani babban ɗalibin sunna, shi lokacin da ya ji ana ta maganganu suna ta musawa, sai ya ajiye sunnan. Wallahi sai ya ajiye sunnan, ya fito a fili aka masa wankan komawa baɗiniya, ya shiga baɗiniyan. An gane? Ya shiga baɗiniyan. Wallahi ya shiga, aka yi ta gwagwarmaya da shi, sanda ya gama wusuli ya san komi, ya zauna ya kulle kansa a ɗaki, ya yi watanni ya rubuta Kashfu Asraril Batiniya.
Littafin ina da shi a cikin kwamfuta ta. Ya fara bayyana tubansa ga Allah da dalilin da ya sa ya je shiga baɗiniya, da kuma yadda suka zama very close da mai baɗiniyan da duk duniya ba wanda ya isa ya ce shi ba ɗan baɗiniya ba ne. Sai kuma ya zo ya bayyana sirrinsu. To wallahi akwai irin waɗannan mutanen har gobe akwai su. An gane, a ɓangarori da yawa, har a cikin ahalus sunna akwai su, wanda shi dai bar ahalus sunna kuma bare faɗa mu kowa ba, ku la'ance shi, ku tsine masa, amma shi dai a zuciyarsa akwai a gida. Amma fa abun na da mene hatsari fa, saboda in da ka mutu shaidan da damu ma kawai mummunan shaida ne, na da hatsarin gaske. To gara ka bari wanda yake cikin aƙidan daga baya ya tuba shi ya tona musu asiri, kamar wanda ya yi wanda ya tona asirin yan shi'an nan, me sunan littafin? Lillahi summa littarikh, na hannun daman Khomeini ne sosai sosai. Da ya tuba ne sai ya rubuta wannan littafin Lillahi summa littarikh. Na da kyau sosai littafin, saboda dan cikin gida ne yake bada wannan shaidan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Okay.
Bayan da yawan sun zo sun yi haƙiƙatu lillahi.
Sun yi masa raddi. Yayi haka ne daman, dole daman ba za su bari ba ai. In sun bari ai ko mu ne ba za mu bari ba, ko da abin da gaske ne ba mu so ya bayyana, sai mu kirkiro sai mu ce ƙarya ne dan mu kare kanmu. Da ku ji abin da ya faru a ƙarshen littafin tsakanin Gumi da Inyas a can ƙasan Saudi da kuma Rabitatul Alamil Islami. Allah ya sa mu dace. A yana muke neman? Fanzur ra'aka Allah, ka duba Allah ya kare ka, kaifa yahussu atba'ahu, ya yake kwadaita magoya bayansa, ala katmi tauhidil khas, wurin ɓoye tauhidul khas, wa ya atabiru nashrahu bainan nasi, yake ɗaukan yaɗa shi a tsakanin mutane, ashadda min al haram, yafi haram. Wa hadha yadulluka ala annahu mu'taqadun khatirun, wannan yana maka nuni akan cewa aqida ne mai hatsarin gaske. Ta abahun nufusu zakiya, zukata wanda suke masu basira suna mene, suna kinsa. Wa tarfuduhu al-fitaru salima, fitira ta ɗan adam, tunani na ɗan adam tacacce yana ƙin irin wannan. Wa yu'arridu hamilahu ila intiqadin ladhi'in, yakan kuma jefa wanda yake ɗauke da wannan aƙida zuwa ga naƙadi, zagi, lazi'in mai muni sosai, min qabali mu'minina billahi wa rasulihi, daga ɓangaren wanda suka yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Wa illa, yace in ba haka ba, fa inna tauhid alladhi ja'at bihi ar-rusul, lallai tauhidin da annabawa suka zo da shi, wa unzilat min ajlihi al-kutub wa shara'i'u, dan wannan tauhidin aka saukar da littattafai da kuma shari'o'i, inna ma haqquhu an yudha'a, ai haƙƙinsa ana so a yaɗa shi ne, yaɗawa ake so a yi, ba a ɓoye shi ba. Wa yunsharu kama fa'alat jami'u rusulillah, a yaɗa shi kamar yadda dukkan annabawan Allah suka aikata. Wa dhalla khatamul mursalina 23 aman, cikamakon annabawa ma ya kwashe shekara 23, yaɗu ilaihi, yana kira zuwa gare shi, yana yaɗa shi. Walam yadda janiban min huduna bauhin wa bayanin, bai bar wani ɓangare ba tare da ya bayyana shi ba, yayi bayaninsa ba. Hatta akmala Allahu hadha din, da haka ne har Allah ya cika wannan addini. Wa tammat ni'matul islam, ni'imar musulunci ya cika. Wa ala hadha rabba ashabahu, akan wannan ya tarbiyantar da sahabbansa. Fa yursilu Mu'adhan, gashi yana tura Mu'az ila Yaman, zuwa ga Yaman. Fa yusihi, yake masa wasiya, an yakuna tauhidu awwalan, ya zama tauhidi shine abu na farko, qabla sa'iri arkanil islam, kafin sauran rukunan musulunci. Fa an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibnu Abbas, ya kulu, yana cewa lamma ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Mu'adh ibn Jabal ila nahwi ahli al-yamani, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ɓangaren mutanen Yaman, qala lahu, yace masa, innaka taqdumu ala qaumin min ahli al-kitab, ka gane cewa kai ɗin nan zaka je wurin wasu mutane ne ma'abauta littafi. Falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, ya zamana farkon abin da aka kira su gare shi shine bauta, shine ta Allah ɗaya. To amma a Tijjaniya ƙarshen abin da za a koya ma kenan. An gane? Walahid tamwihar rajuli, ka lura yanda mutumin nan yake ɓoyewa. In an ce tamwihu shine ka saka yi abu ka ɓoye shi. Walahid ka, wato ka lura, tamwihar rajuli bi dhikri ayatul uswati, yanda wannan mutumin yake ɓoye gaskiya ta hanyar ambatan aya ta yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, li yushira biha, domin yayi ishara, yayi nuni da wannan ayan, ila anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama katama shay'an min ad-din yusamma at-tauhid al-khas, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu a addini da ake ce masa at-tauhidul khas. Wa hum fi kitmanihim iyahu, su ɗin nan yan Tijjaniya da suke ɓoye wannan tauhidi, Mu'tasuna bihi fi dhalika, suna koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akan haka. Wa hadha kadhibun wa kufrun, wannan ƙarya ne da kafirci. Faman za'ama anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama katama shay'an min ad-din, duk wanda ya ikrarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɓoye wani abu a addini, faqad ittahamahu bil khiyanati, haqiqa ya tuhumi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da cin amana. Wallahu ta'ala yaqul, Allah kuma maɗaukaki yana cewa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya kai annabi, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, idan baka aikata haka ba to baka isar da saƙon Allah ba. Wa amma kaunu Sheikh Tijjani katama al-asrara, amma kasancewan Sheikh Tijjani ya ɓoye wasu sirruka, awi Sheikh Inyas nafsuhu, ko kuma Sheikh Inyas shi da kan zai zama awi Sheikh Inyas nafsihi, ko kuma shi Sheikh Inyas karan kansa, katama ilman khassan, ya ɓoye wani ilimi keɓantacce, au tauhidan khassan, ko wani tauhidi keɓantacce, fa'ala tijjaniyin alwasilina, to lalle ya zama wajibi akan 'yan Tijjaniya da suka samu usuli an ya ataqidu bihima da an yaqtadu bihima, da su yi koyi da su, su ma su ɓoye wannan. Yace fa hadha sha'anuhum, wannan su ya shafa, bai shafi mu sauran musulmai ba. Wa huwa indana dalilun akhar, a wurin mu wani dalili ne daban, yudafu ila jumlati dalaila, wanda ake haɗa shi da sauran dalilai, wa barahina, da kuma sauran hujjoji, ta da'amu janiba fasadi hadha ilm, wanda suke ƙarfafa ɓangare na lalacewan wannan ilimi, na cewa ilimi ne lalacacce. Wa tadullu ala bu'dihi an tauhid rabbil alamin, kuma yana nuni akan nisantansa daga tauhidin ubangijin talikai. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, za mu tashi wa qad balagha al-amru bi Shaykh Inyas fi sabil taqririhi aqidati wahdatil wujud. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kar a manta, za mu dawo.